أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa godiya ta ga tabaraka wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddara muna halarta wannan shaida ga waɗannan 'ya'ya namu dukkansu. Waɗannan yara, ina fatar Allah shi muku albarka gaba ɗayanku. Waɗannan malamai da suka yi ɗauki wannan ɗawainiya cewa uwaye sun turo masu 'ya'ya don su zo su karantar da su, hakikanin gaskiya duk abin da ake yi na gudunmawa da su da ƙamna, waɗannan malamai sun nuna ma uwaye. To malamai, ina ganin babu wani wanda ka iya biyan ku wannan ijara sai dai Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake biya, domin shine wanda ya bada wannan ilimi gare ku. Kuma kun bi wani umarni ne wanda shi Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa na cewa wanda Allah ya ba ilimi ya sanar da shi shine wanda ilimi mai albarka. Ba ya zan Allah ya baka ilimi ba ya zan ka ɓoye ilimin ba ka bayyana shi. In ka yi wannan, ka yi aikin banza, ba wanda ka fiya. Amma in ka so ka yi shi, ka bayar da shi, ka koyar da shi domin a san girman Allah, a wa Allah da'a tare da shi annabin rahama alaihi salatu wassalam, to ka yi abin da an ka ɗora maka. Wannan babu da abin da muke iya cewa sai dai Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, wannan malami da ya faɗi cewa muna haɗuwa yi da shi da wannan, hakikanin gaskiya mafiya duka inda muke haɗuwa da su ni na san su, domin muna haɗuwa ne ta hanya ta addini. Muke haɗu ne irin wurin wa'azi da sauran wasu abubuwa kamar irin waɗannan. Amma hakikanin gaskiya, ainihin Ummi ɗiyata ce, ina da alaƙa biyu gare ta. Na farko, mahaifiyarta kakanmu guda, da wanda ya yi babanta da wanda ya yi innata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na biyu, Allah ya ƙaddara mahaifiyar ta na aure ta. Wannan alaƙa ta shigo ta kowace hanya, ɗiyata ce, kuma ina ganin ƙimarsu da girmansu, domin har yanzu uwayenta da 'yan uwanta babu wanda bai iya gani na ya girmama ni ya ɗauke ni ina matsayin mahaifi gare shi. Haka ita ma mahaifiyar, 'yan uwanta gaba ɗaya sun ɗauka har yanzu muna nan tare, kuma babu abin da za a yi wanda ba tare da ni za a yi shi ba. Wannan mutunta ce ta zumunci wadda ta shigo. Don haka nisan da wannan kuma aka gayyace ni na zo a matsayin mahaifi. Ina fatar malamai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah ya sanya wannan karatu ya zan tafarki na samun rahama Allah gare mu gaba ɗaya. Sauran 'yan uwansu waɗanda an sama hanya su ma Allah ya taimake su ya ba su nasara irin wannan ko da wannan. Sauran uwayen da ba su zo ba, muna ainihin miƙa ƙoƙarin da cewa a yi mana afuwa akan ƙila wasu uzurora ne sun ka hana, shi yasa ba su zo ba. Amma kowane mutum yana son ya zo ya ga ɗanshi cikin irin wannan hanya, domin akwai jin daɗi da farin ciki ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti na kawai. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu akwai mahaifin Fatima Sanusi mai shanu, yana da uzuri bai samu shigowa ba, amma mai ɗakinsa ta samu shigowa a wannan wuri. Zan ba ta ita ma abun magana domin ta nuna ma al'umma da ɗalibai da malamai irin farin cikinta a yau, ganin cewa ɗiyarta ta samu wannan daraja ta haddace Alkur'ani mai girma. Malama, ko in ce Malama Hajiya Shafa'atu Lawali Sanusi mai shanu. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, da kuma ya nuna mana haddacewa ta wa'annan 'ya'ya namu masu albarka.
Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin karatun da suka yi. Su kuma waɗannan malamai, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da ɗawainiyar da suka yi da ruwa da iska, ba dare ba rana, suka jajirce har Allah ya kawo su ga wannan rana. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya nuna mu sauran na ƙasa gare su su ma sun haddace. Allah kuma ya sanya albarka a cikin karatunsu. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.